Rasul sallallahu alaihi wa sallam, ta'alif na Ad-Daktur Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz hafizahullahu ta'ala. Bisa ga iko na Allah tare da yaddarsa za mu ci gaba da karatu. Wannan shine darasi na shida cikin wannan littafi mai albarka da ikon Allah. Muna kuma kan shaksiyan bawan Allah na farko, sahabi na farko, Abubakar Siddiq Al-Atiq Attaqi radiyallahu an, akan rayuwarsa kuma wannan shine darasi na uku. Aina muka dakata? Za mu tashi akan infaquhu fi sabilillahi ta'ala, ciyarwa na Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, wanda yake yi fi sabilillah don Allah. A musulunci ba a gane gejin imanin mutum, ba a gane gaskiyar imaninsa. Mutum bai bukatan aljannar Allah buƙata na gaskiya sai lokacin da ya kai matsayin da yana iya ɗaukan dukiya ya taimaki addinin Allah fi sabilillah. Dukkan karantarwarmu da dukkan jihadin da za mu yi da dukkan neman ilimi da ilmantarwar da za mu yi, matuƙar Allah ya jarabe mu da samun dukiya, in ba mu ciyar fi sabilillahi ba, ba mu samu aljannar Allah. Lokacin da aka saukar da ayar da Allah ke cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu albir ba. Tafsiri mafi inganci shine lan tanalul jannata hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so fi sabilillah. Mai bukatan aljanna alamarsa shine wanda zai ɗauki dukiyarsa ya bayar don addinin Allah ya ci gaba. Ana saukar da wannan aya, Abu Talha radiyallahu an al-Ansari ya je gida da gaggawa, yana jiyowa sai ya tuna cewa dukiyar da yafi kowace jin daɗinta, yafi kowace alfahari da ita a duniya shine wani lambunsa Bairuha. Yana zuwa sai ya ce na ba da shi fi sabilillah. Dukiyar da tafi kowace albarka a wurin sai ya ce ya bayar fi sabilillah. Har manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ke cewa bakh bakh za kamalur rabih, za kamalur rabih, har daga ƙarshe ce ya gaya mar me zai da wannan dukiya da. Wannan ke bayyana mana samun aljanna bai yiwuwa sai mun waye gari muna ciyar da dukiya fi sabilillah. Ciyar da dukiya fi sabilillah, mu ciyar a muna son ta. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. A ciyar da dukiya ma'a hubbihi, ala hubbihi ay ma'a hubbihi, muna son abin mu bayar fi sabilillah. Wannan shine abin da ke sa Allah ya yarda da mu. Abdullahi Ibn Umar radiyallahu an, duk abin da ya mallaka a duniya, idan kai bi abin ka ce wannan mai kyau ne, kana ya ba sai ce na ba da shi fi sabilillah. Duk abin da ya zama mai daraja ne, ya kai jama'a su yi sha'awansa, abin hawa ne ko muhalli ne ko kayan sawa ne, in dai aka yaba sai ce to ya zama na sadaka kenan. Saboda ka'idar su wai abu mai kyau ake bayarwa, in kwa jama'a za su yaba to mun ba da shi fi sabilillah. Wannan dole ne mu yi koyi da irin ciyarwansu. Wannan shine kan infaki na Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Malam ya ce inna mawaqifa infaqihi radiyallahu anhu kathira. Lalle gurabe na ciyarwansa radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, kathira, suna da yawan gaske. Ga duk mutumin da ya ce zai yi magana akan ciyarwansa, to wannan ma ya kai a wallafa littafi mai girman gaske. Amma na hasbuna minha, wanda za mu ambata a cikinsa kaɗan gashi nan ya wadatar da ikon Allah. Qaulullahi ta'ala, maganar da Allah ke cewa wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa la sawfa yarda. Allah ya ce wa sayujannabuha al-atqa, da sannu za a nisantar daga gare ta ita wuta, wa kenan? Al-atqa, wanda ya kai makura wajen jin tsoron Allah, za a nisantar da shi daga wutar. Allazi, wanda yu'ti malahu, yake ba da dukiyarsa, ya tazakka, yana neman tsarkakuwa, bi ma'ana yu'ti malahu wa yuridu an yakuna zakiyan. Me ba da dukiyarsa yana buƙata zama zaki a wurin Allah. Wa ma li ahadin indahu, wani mutum ɗaya a duniya bai mallaka ba, inda ku a gare shi, shi wannan bawan Allah wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Babu wani mutum a duniya da ya mallaka inda hu a wurinsa min ni'imatin, ni'imar da kamar a rayuwa, tujza, wanda yake neman a yanzu wai ya saka maka da ita. Ba ka da abun da ka masa balle ka ce in ya ma alkhairi yayi dan ya saka maka ne. A'a, ya baka ne fi sabilillah, dan da ba kamar abun da ya wanda ya maka ba. Illa butigha wajhi rabbihil a'la, sai dai yana yin komai don neman yardar ubangijinsa maɗaukaki mai girma, Maɗaukaki. Wala sawfa yarda, kuma da sannu Allah zai yarda da shi. Bi ma'ana da sannu Allah zai bashi abin da yake nema na aljanna har ya yarda da abin da Allah ya bashi. Waɗannan ayoyi ga baki ɗayansu aya ɗaiɗai guda nawa? Wa sayyidannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka, wajen ayoyi guda huɗu. Ga baki ɗayansu Allah saukar da su akan Abubakar Siddiq ne, Allah ya kara masa yadda. Al-atqa shine wanda Allah yake nufi da al-atqa din. Ba ma taqi Allah ya ce ba, sai ya ce al-atqa, bi ma'ana ala wazani al-af'al. Don haka ɗaukan wazanin al-af'al shi yafi kaiwa mubalaga daga ce me at-taqiyyu ala wazani al-fa'il. Saboda haka naɗa mar sunan al-atqa wannan Allah ne ya sa masa. A shikenan Allah ya riski zuciyar ta ya san cewa shi taqi ne, mai jin tsoron Allah ne. A yanzu a cikin bawan da ya sai cewa ne yaqinan mai jin tsoron Allah ne, sai dai mu ce muna ga alaman wani na jin tsoron Allah, amma na sirrin mu babu wanda ya sani sai Allah, sai gobe kiyama yawma tubul sarair. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cikin bayinsa masu jin tsoron sa. قال الإمام القرطبي رحمه الله، إمام القرطبي الله يمسى رحمه يا كاو cikin tafsirinsa الجامع لأحكام القرآن، mujalladi na 10, juz'i na 20, ya ce wal akthar, abunda mafiya yawan malaman tafsiri suka tafi akai, anna surata, lalle wannan sura, nuzilat fi Abi Bakar, an saukar da ita ne akan al'amarin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Shi Allah yake yabo da cewa wa sayujannabu hal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Sai ce fa ayyu manqabatin a'zamu min hadhihi al-manqaba, wani irin matsaya mutum yake nema a duniya fiye da wannan matsaya da aka ambata maka? Allah da kansa ya ce maka al-atqa, wata daraja kake nema da ya wuce wannan? Wa ayyu wisamin aghla min hadha al-wisam, wani alheri ne kake gani aghla wanda yafi wannan alkhairi tsada? Wani alkhairi kake nema da yafi wannan wanda Allah da kansa ya duba zuciyarka ya ce kai al'atika ne, kai mai jin tsoron sa ne? Me ya kai wannan? Kalman wisam iya ɗaukan alkhairi, iya ɗaukan kuma mace saliha ta ƙwarai. Wanda ya tafsirin cewa al'atika ana nufin Abubakar Siddiq ne radiyallahu an shine imamul mufassirin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, ya ce wanda Allah ke nufi da cewa al'atika shine Abubakar Siddiq. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, wannan hadisi an karbo daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, kale ya ce azaba al-mushrikuna Bilalan, mushrikai sun kama Bilal suna azabtar da shi, an kai matsayin da aka masa tsirara, ana sa shi a cikin rana tsirara, ana hura wuta a kayansa, ana ɗaukan wuta ana keta jikinsa da wuta. Me dalili? Saboda imaninsa da Allah. Ana azabtar da shi. Wa Bilal ya ƙulu ahadun ahad, Bilal ana mar azaba yana cewa ɗaya ɗaya, wa kenan? Allah ɗaya. Ana masa azaba ne wai sai ya bar cewa Allah ɗaya, ana ƙara azabar iyaka da cewa Allah da ɗaya ne, ba gudu ba ja da baya. Radiyallahu anhu. Famarra bihi nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya zo ya wuce. Faqala, sai ya ce ahadun yunjika, ahadun wannan ɗaya, ya'ani Allahu ta'ala, iya nufin Allah, yunjika, da ikon Allah zai tseratar da kai daga cikin azabar da kake ciki. Ɗayan da kake kira sai zai tseratar da kai. Thumma qala li Abi Bakar radiyallahu anhu, sai annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ce Abubakar Siddiq, ya Aba Bakarin, ya kai Abubakar, inna Bilalan yu'azzabu fillahi, lalle Bilal ana mar azaba don Allah, ba abin da yasa ake azabtar da shi sai dai imaninsa da Allah. Fa Arafa Abubakar alladhi yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda ya gane mai annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yake nufi da cewa fa ana azabtar da Bilal don Allah. A nan wurin me yayi? Yayi roƙon Abubakar ya yanta Bilal, amma na sai me as-su'al ma al-ilfaf, roƙo amma na tare da kamewa a cikin roƙon. Za mu yi magana akan wannan nan gaba kaɗan insha Allah ta'ala. Kawai sai ya ce Bilal ana fa azabtar da shi don Allah. Sai Abubakar ya gane mai annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake nufi. Take fansarafa ila manzilihi, sai ya tafi zuwa ga gidansa. Wa akhadha ritlan min zahabin, sai ya ɗauko kwano guda na zinare. Wa mada bihi ila Umayyah bin Khalaf, sai ya wuce da shi zuwa ga Umayyah bin Khalaf sayyid Bilal, Wanda shi ya mallaki Bilal a lokacin, Bilal iya matsayin bawa ne gare shi. Wannan Bilal faɗan ƙasar Habasha ne, nan wurin Ethiopia. Faqala lahu, sai Abubakar Siddiq ya ce wanda ya mallaki Bilal, "Atabi'uni Bilalan? Shin zaka sayar mun da Bilal?" Qala na'am, ya ce zan sayar maka shi, eh. Fashtarahu, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya saye shi, fa atakahu, sai yanta shi. Annabin Allah ya ce mar me? Ana azabtar da Bilal don Allah. Kawai abin da ya gaya mar kenan. Sai ya saye shi ya yanta. Dukiyar da ya bayar, asharatu awaq ya bayar, tare da me? Tare da burda. Ka je kai converting asharatu awaq zuwa ga naira, ka san nawa ne kuɗin a yanzu. Kuɗin yanta bawa ya kai kuɗin ka sai mota ka bar fi sabilillah. Ba zato ba tsammani kawai ya ɗauki kuɗin da ya kai kuɗin sayan mota, ya ce gashi na bayar fi sabilillah don a yanta wannan bawan Allah da ya imani da Allah. Wannan shine imani. Duk abin da muka mallaka, in dai addinin Allah na buƙata, mu iya ɗauka mu bayar don addinin Allah ya ci gaba. Ba za mu taɓa samun aljannar Allah ba, wallahi azim, sai mun ɗauki dukiya mun bayar fi sabilillah. Yau ƙalubale da musulmai ke tunkara a Najeriya na kuɗi ya ishe mu abin kunya. Yau duk Najeriya ba gidan rediyo ƙwaya ɗaya na musulunci, duk yawan musulman Najeriya. Tare da cewa babu kokonto kashi 75% na mutanen Najeriya duk musulmai ne. Wannan babu kokonto a kai. Amma na waɗanda suke makiya addinin Allah sun mallaki gidajen rediyo mafi kankanta wanda duk ƙasar ake kama akwai guda uku. Akwai Voice of Gospel a nan Jos, muryar Bishara na Christianity ne. Akwai gidan rediyo nasu a Ogoja, akwai gidan rediyo nasu a nan kusa da Port Harcourt. Wannan gidajen rediyo dukka ana watsa addinin Christianity ne da shi, amma babu gidan rediyo kwaɗe na musulmai yanzu a Najeriya da za a isar da addinin Allah. Malam ya ce ga jazakallahu khairan. Malam ya ce akwai wani a Kwara State ma again. Wannan daman guda ukun na kira waɗanda suke iya game ƙasar gaba ɗaya ne. To malam ya ce na faran har ƙasar waje ma ana ji. Yanzu wannan kadai ka tsaya a ce ba mu da yau gidan rediyo ƙwaya ɗaya na musulunci da za a isar da interest musulunci, bai sa abin kunya ba? Labari idan ka kai ko wani abu aka yi mai muhimmanci na addini, in gidan rediyo ne sai a ce to bari mu duba, sai an yi editing ɗinsa. Ba za a isar da saƙon ba. Amma in naku ne fa, kai tsaye za a isar da saƙon addinin Allah. Tare da gidan rediyon Bauchi ina yaba ƙoƙarin su, jazakallahu khairan. Da na Bauchi da na Jigawa ina yaba ƙoƙarin su matuƙa da gaske. Suna ƙoƙarin isar da saƙon addinin Allah lokuta da dama. Allah ya sa musu wannan cikin mizanin kyawawan ayyuka. Amma akwai gidajen rediyon da arewa baka saka sa wa'azin musulunci ba. Haka ake ciki, ba za ma ka sa ba. In ma za ka sa wa'azin, sai dai kawai na mai kallo lafiya, mai wasa lafiya. Ya ayyuhal ladina kafaru, a ce kuffaru Makka. Duk kafirin da ba na Makka ba ne ba da shi ake nufi ba. Faqala al mushrikuna, sai mushrikai suka ce, ma a'takahu Abubakar, wallahi Abubakar bai yanta Bilal ba illa liyadin, sai dai kawai don wani hannu da Bilal yake da shi, kanat lahu indahu, da Abubakar ke da bukatuwa zuwa gare shi. Bilal iya da wani alkhairi, iya da wani abun da ya mallaka yake taimaka Abubakar ko yake wa Abubakar, in ma na kuɗi, in ma taimako na ƙarfi, in ma na masa harka a gida. A'a, in an ce yadin shine wani iya ba da fa'ida zuwa gare ka. Sai suka ce kai ba don Allah yayi ba, yayi ne kawai saboda harkar da Bilal ke masa, shuɗe min shuɗe ka ne. Fa nazalat, sai Allah ya ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza. Babu ni'ima a wurin indahu, wa mali ahadin, babu ɗaya a duniya da ya mallaki me indahu a wurinsa shi Abbakar, min ni'imatin, wata ni'ima da ka masa a duniya, tujza, wanda har kake neman yanzu sai an saka ta, babu ita. Ba mutumin da zai ce yau yayi wa Abbakar wani abun da yanzu in yi alkhairi yayi dan ya saka masa ne. Allah ya ce babu shi. Malamai suka ce har annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ni'imar da ya masa, ɗauki tafsiri ko da na Sheikh Abdurrahman Sa'di rahimahullah, ya ce ko annabin Allah ni'imar da ya wa Abubakar Siddiq fiye da kowace ita ce me? Ni'imar da a wasa zuwa ga addinin Allah ya musulunta. Wannan kuma daman ba a saka ta a duniya. Ko ma bayan ita, annabin Allah shi kansa bai taimaki Abubakar Siddiq da dukiya yadda Abubakar Siddiq ya taimaki addinin Allah da dukiya ba. Illa butigha a wajhi rabbihil a'la. Allah ya ce yayi wannan ne kawai don neman yardar Ubangiji, wala sawfa yarda, da sannu Allah zai bashi abin da yake nema na yadda. Ai sawfa yu'tihi fil jannati ma yarda, da sannu Allah zai bashi a cikin aljanna abin da zai yarda da shi. Wannan fa a wani ɓangare kenan? A ɓangaren taimakonsa da dukiya. Na'am. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da ya dace kuma mu ƙara sani shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu daga cikin ni'imar bayan fa yanzu kaga shi ya yanto Bilal. Bilal kuma iya cikin jama'ar da zahirin nassi ya tabbatar da cewa su ƴan aljanna ne tun suna duniya. Bai shigo cikin hadisin al-asharatul mubashshiruna bil janna ba, amma na akwai hadisin da ya shigo cikin, ɗauki littafin Tamamul Minna fi ta'liqi ala fiqh sunna. Hadisi ne ingantacce, annabin Allah ya shiga aljanna, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Yace sami'tu khashfatan alayka fil janna. Bilal, na ji motsin takalman ka cikin aljanna. Annabin Allah bai yi mamakin shigarsa aljanna ba ne, ba shi mamaki. Yace kana aljanna sai na kana tafiya a gaba ina ganka a baya. Ya aka yi ka wuce gaba na aljanna? Shiga aljannan ba mamaki to, amma na ta yaya aka yi kana gaba ina ganka a baya? Wannan shine abin mamaki. A ce da yau ga ka aljanna kana gaban annabin Allah, ai dole ya zama akwai abin tunani. Sai annabin Allah yake tambayan sa wani ibadu kake a rayuwarka. A riwaya ta farko wanda Bilal ya sarraha sai ya ce tunda nake a rayuwata ban taɓa yin alwala ba face na yi nafila raka'a biyu da ita. Ita ce ake cewa sunnatul wudu, sunna ta alwala. Wannan awa 24 ko da yaushe idan dai kai alwala kana iya nafila raka'a biyu, saboda ba ibada ce mai lokaci ba, ibada ce mai sabab. Ibada mai sabab ana yin ta fi kulli waqtin, ibada mu'akkata ne ba a yin ta sai lokacin ta ya zo. Na biyu kuma abin da malamai ke fahimta yasa ya wuce gaba ga annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ne cewa ya kasance a duniya kullum annabin Allah idan zai je wani wuri Bilal iya gabansa. Abin da zai cutar da shi akan hanya kaya ne ya ɗauka yar, dutse ne ya ɗauka yar, kwalba ne ya ɗauka yar, duk abu mai cutarwa sai yar. Tunda a duniya yana wucewa gaba don ya gyara masa hanya, a aljanna ma sai Allah ya masa mantenin wannan wurin da ya ɗauka a duniya. A duniya kana wucewa gaban sa ɗauki kaza ka ya ɗauki kaza ka, to aljanna ma wuce gaba. Duba daraja, yanzu a ce kai ka yanta mutumin da ya samu wannan daraja bai ishe ka ba? Ɗaya kenan. Banda wannan hadisin da muke ta ambato mutane 10 da Allah ya ba su aljanna, abun da yafi komai mamaki shine mutane shida a cikin su sun musulunta ne dalilin da'awar Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. A cikin mutane 10 da Allah ya duba zuciyarsu ya ce yan aljanna ne, mutum shida a bakinsa suka karɓi musulunci. Na farko Usman bin Affan, na biyu Talha bin Ubaidillah, na uku Abdurrahman bin Auf, na huɗu Az-Zubair bin Al-Awwam, na biyar Sa'ad bin Abi Waqqas, na shida Sa'id bin Zaid. Wannan mutane shida suna cikin 10 da Allah ya sa ‘yan aljanna ne tun a duniya. Shi kuma sai ka ce na bakwai din, sai saura uku wa Abubakar, abin nan Umar, Usman, sai wa Aliyu. Aliyu, Umar, sai wa akwai ɗaya, sai Abu Ubaida bin Jarrah. Wannan guda uku ne ba a nasa suka musulunta ba: Aliyu, Umar, Abu Ubaida bin Jarrah radiyallahu anhum gaba ɗaya. Amma na guda shida a hannunsa suka musulunta. Kaga wannan ma wani aiki ne, duba yadda yake wa addinin Allah da dukiya ɗaya. Na biyu, bai huta ba wajen kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Wannan bai ishe ka ni'ima ba? Mutum 10 Allah ya ce yan aljanna ne, shida a bakinka suka musulunta dalilin da'awar ka suka karɓi musulunci. Yau mun yi wasa da yin da'awa matuƙa da gaske, abun ya zama abun kunya gare mu, wallahi al'azim. Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah ya kai matsayin da a ɗinsa gabanin ya bar duniya, jama'ar da suka musulunta a hannunsa dalilin wa'azinsa suka zama musulmai, a bakinsa suka karɓi kalmar shahada mutum 200,000. Mutum ɗaiɗai 200,000 sun karɓi kalmar shahada a bakinsa. Ga hadisin la ayya hadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'im. Mutum 200,000 sun karɓi musulunci a bakinsa. Amma duk da wannan zai ba duniya kuka yake, kar mu je filin kiyama su su rabauta ni na shiga uku. Abin da yake bashi tsoro kenan. Banda wannan, abin da ke ban tausayi a yanzu a babin da'awa shine duba yadda ƙauyukan mu suke cikin jahilci, babu addinin Allah. Muna zaune a garuruwa, karatu akwai shi iya gwargwado, har ma karatun iya ne ma yawa sai dai mu tsaya musu. Amma na mutanen ƙauyuka wasu ba su san wankan janaba ba har yanzu. Liman za ka je ka samu a ƙauye bai iya kablewa, bai iya bade ba, kuma limamin juma'a ne. Nakan yawaita ba da wani misali, mun taɓa shiga da awa wani ƙauye. Ƙauyen ƙauye ne mai muni a cikin jihar Gombe ne. Da muka je ƙauyen sai muka samu rabansu da zuwa a musu wa'azi na musulunci tun zamanin Sardauna. Wanda ya fara zuwa ya isar da saƙon addinin Allah na ƙarshe shine Sardauna, Allah ya ji kansa.
Sarkin garin ya nuna mana islamiyya ga ta nan Raudatu Sardauna, rabansu da wa'azi sunan wa'azi tun zuwan Sardauna shi gina islamiyyan ya wuce. Sai ya tafi da siyasarsa da fatinsa, in ya kira ku zuwa ga fati kuka sai muku wa'azi, an dai ci riba, ko baka shiga fatin ba dai ka shiga musulunci. Haka yayi, ya gina musu islamiyya ya bar ƙauyen. Da ya fita ba a sake koma ba sai 2001. Wa'azi za a yi a ƙauyen, abin mamaki limamin ƙauyen bai san kalmar wa'azi ba, cewa kawai yau bayan an ci abincin dare musulmai sun zo za a yi musulunci a daren yau. Wai duk da ba musulunci ake bayan, wallahi ba abun dariya ba ne wannan, babu abun dariya a ciki. Abin da za mu je Allah tambaye muna dariya kai, fa subhanallah. Ya za kira irin wannan musifa mutum yayi dariya a kayanta? Ina muke buƙata mu je? Ai abun kuka ne. Ba wanda ya koma yi da awar addinin Allah sai wannan karo da aka koma. Halin da suke ciki kenan. Sardauna Allah ya ji kansa, harkar siyasa yake, amma na alis ɗinsa na bayan rasuwarsa jama'ar da aka samu sun musulunta dalilin kamfen na siyasarsa sama da mutum 56,000. Sama da mutum 56,000 sun musulunta dalilin kamfen ɗinsa. In ma ba za ka karɓi siyasa ba, karɓi musulunci. Don Allah 'yan siyasan mu ne yanzu su riƙa taimaka su riƙa irin wannan dattako din. Alal akalli in kun je ƙauye kun isar da fati a taimaka a saka addinin Allah a ciki. Ko musulmai ne. An yi to ga kuma saƙon addinin Allah, da wannan da ikon Allah za mu rabauta. Amma kar mu yadda mu kai fatin siyasa ba mu kai addinin Allah ba. Idan muka tsaya Allah zai tambaye. A yi haƙuri a rubuta wannan tambaya ɗan uwa. In wani ya ce ba ruwansa addini, akwai ɗan siyasan da ke da alaƙa da addini. Ga Ahmad Sani Yariman Bakura, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu fa. Akwai gwamnati da muke masa zaton alkhairi har yanzu, sai dai kaɗan ne matuƙa da gaske. Malam karkace tuli kaɗan ne. Na ƙware ba a rasa su. Yawwa, ana samun sai dai su yi karanci matuƙa da gaske. To wanda ma ba na ƙware din ba ne, muna roƙon Allah, Allah ya mai da su na ƙware. Kowa yi alkhairi don kansa, wanda ya sharri don kansa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, ma li ahadin indana yadun illa wa qad kafainahu. Babu wani mutum da ke da hannu gare mu face mun saka masa da alkhairi irin wanda ya mana. Idan ka mana taimako fi sabilillah shine yadun, mun saka maka da musulunci. In ka mana kaza mun saka maka, ba mutumin da ba masa mukafa'a ba. Mukafa'a shine duk wanda ya maka alkhairi kamar alkhairi. Hadisi ya zo a cikin sunan na Abu Dawud rahimahullah, ya zo cikin littafin Sahihu Sunan Abi Dawud. Annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu faqulu lahu jazakallahu khaira. Wanda ya aikata muku kyakkyawan abu ku masa mukafa'a, ku saka masa, shine mukafa'a. In ba ku samu abin da za ku saka mar ba, ku ce jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi. To shine ya ce a nan wurin ba mutumin da ya mana wani abu da hannunsa na alkhairi face mun saka masa da abun da yafi wanda ya mana alkhairi ko da kwatankwacinsa. Yace ma khala Ababakarin, amma na banda Abubakar, ba mu isa mu ce mun saka masa ba. Fa inna lahu indana yadan, saboda shi yana da wani hannu gare mu, iya da alkhairin da ya da hannunsa da yawan gaske. Yukafihi Allahu biha yawmal qiyamah, sai dai kawai Allah ya saka mar gobe kiyama, mu ba mu isa ba. Bai tsaya a nan ba, ya ce wa ma nafa'ani malu ahadin qattun, babu dukiyar mutumin da ta taimakin a duniya qattun ko kaɗan wanda ya zo daidai da ma nafa'ani malu Abubakar, kamar yadda dukiyar Abubakar Siddiq ta taimake ni radiyallahu anhu. Yace ba mutumin da ke da dukiyar da ta mun aikin da dukiyarsa ta mun. Wannan hadisi ya zo cikin sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya tabbatar da ingancin hadisin cikin Sahih Sunan Tirmidhi, hadisi na 2895. Wa an Umar Ibn al-Khattab qala amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an natasaddaq. Umar bin al-Khattab Allah ya kara masa yadda ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya umurce mu da mu yi sadaka. Wa wafaqa zalika indi malun, sai wannan ya zama ya dace da aure na akwai wata dukiya, bi ma'ana mai jiran kona ko ta kwana. Dukiyar ban ware ta na budget din kuma ba, kawai jiran ko ta kwana ne. Fa qultu, sai nace a zuciyata, al yawma asbiqu Ababakarin in sabaqtuhu yawman. A yau zan tserewa Abubakar, bi ma'ana in lam asbiqu yawman, In ban taba tsere masa kwana ɗaya a duniya da sadaka ba, to da ikon Allah yau kan zan tsere masa. Tun da gashi nan an same da dukiya wanda ba ta da wani problem a kayanta, kuma ni na ɗaura niyan tsere mar ne, shi ko bai sani ba, ni ina da nake a zuciyata. Kale ya ce kawai faji'tu, sai na je gida, in zo binisfi mali, in zo da rabin dukiyata. Muƙaddara iya da miliyan 50, sai kawo miliyan 25 fi sabilillahi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce: ma abqaita li ahlika, mai kabar wa iyalanka a gida? Qultu mislahu, nace na bar kwatankwacin irin wanda na kawo. Misali na kawo miliyan 25 fi sabilillah, na bar wa iyalaina miliyan 25. Wa ata Abubakar bi kulli ma indahu. Abubakar Siddiq sai ya zo da dukiyarsa kwata-kwata gabaki ɗaya, from A to Z ya kawo dukiyar fi sabilillah. Fakala ya Ababakar, sai manzon Allah ya ce ya kai Abubakar, ma abuqaita li ahlika, me ka bar wa iyalanka a gida? Fakala abuqaitu lahumullah wa rasulahu, ya ce na bar wa iyalaina Allah da manzon Allah. Faqultu, Umar ya ce sai nace la asbiquhu ila shay'in abadan, ba zan tsere mar zuwa ga wani aikin alkhairi ba har abada, na haƙura. Da zan gwada competition ne, yanzu na haƙura. Wannan shine babin adalci. Wanda ka san ya fi ƙarfinka, to ka amince ya fi ƙarfinka. Wannan adala ce, iya daga cikin adalci. Akwai mutumin da daga kaga aikin sa na alkhairi ka san ba za ka iya ba. Wallahi alazim akwai jama'a da na zauna da su, wasu karantar da su na yi, amma ina sha'awan ina ma Allah zai sa in zama irin su, saboda kowane mutum da halin da Allah ya masa da baiwar da Allah ya masa. Ɗalibinka ne zai zauna gaba gare ka, sai Allah ya masa baiwa da wata ni'imar da Allah bai baka ba. Ga wani a nan a gabana a zaune, yaro da ya ƙarami, shekaran jiya ya zo shi garin nan, yana University of Maiduguri aji huɗu. Ɗalibi na ne tun a Gombe. Iya cikin ɗaliban da nake roƙon Allah, Allah ya sa na zama irin su. Karantar da shi nake, amma ina roƙon Allah, Allah ya ban ikon koyi da sunna irin yadda yake yi, saboda na san ban kai shi ba. Sai ka karantar da mutum wani abu na sunna, kai baka samu ikon yi ba, shi sai aikata. To irin wannan ni'ima ce ta Allah, kai sai Allah ya baka ladan faɗa ɗin. So wannan kowane mutum da irin kyautar da Allah ke masa. Wani Allah mar kyauta da taimako fi sabilillah, wani da tsabar bin sunna, wani da ƙarfi da taimakon addinin Allah da ƙarfi. Yanzu yana akwai aikin da zan yi na musulunci, ba aikin da nake sha'awa irin aikin agaji. Wani zai mamaki ko? Aikin agaji shi nake sha'awa ne a rayuwa, saboda ina gaba jama'ar da nan kusa nake yaba bin Allah su a zahiri irin yan agaji. Haza huwa ma nashhad wala nuzaki ala Allah ahada. Wannan aikin agaji, aikin hizba da agaji mai uniform da mara uniform, wanda kawai aikinsa ya zo ne ya taimaka wa'azi ya gudana ko nawa mai kama da haka, ko da ko bai da uniform a jikinsa. Kowane mutum da irin ni'imar da Allah ke masa. So da haka Umar bin Al-Khattab ya ce na amince da cewa har abada ba zan riga yake zuwa ga wani abu ba ko da kaɗan ne. Mun fahimci wannan da kyau. Wannan hadisi ingantacce ne. Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi ya tabbatar da ingancinsa cikin Sahih Sunan Tirmidhi, hadisi na 2920. Ya zo cikin Al-Mishkatul Masabi, hadisi na 6021. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon ciyarwa fi sabilillah. Allah ya ba mu ikon taimakon addinin Allah din don shi. Allah ya mana jagoranci. Buka'uhu baina yaday maulahu, kukan Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda gaba ga ainihin maulahu majibincin sa wa kenan? Allah. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت عائشة: يا رسول الله، إن أبا بكر إذا قام مقامك لم يسمع الناس من البكاء، فأمر عمر فليصلي بالناس. قالت: فقال: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. قالت عائشة: فقلت لحفصة: قولي له إن أبا بكر إذا قام في مقام لم يسمع الناس من البكاء، فأمر عمر فليصلي بالناس. ففعلت حفصة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن كن لأنتن صواحب يوسف، مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فقالت حفصة لعائشة: Ma kuntu li usiba minki khaira. Wannan iya bayyana mana kukan Abubakar Siddiq gaba ga Ubangijinsa Allah. Mun sha bayyanawa cewa zubar da hawaye alamar imani ne. A karanta ayar Qur'ani mutum ya zubar da hawaye a idansa, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Zubar da hawaye alama ce ta imani. Falyadhaku qalilan walyabku kathira. So haka wannan shine abin da muke fahimta. Wanda ya kuka don Allah a duniya, a lahira zai yi dariya. Wanda a duniya ya yi dariya da gangan a inda ake kuka, to aljanna zai yi kuka. Shi yasa mu yawaita kuka an ambaci Allah ko zuciyar mu ta girgiza. Da ikon Allah, a lahira wanda ya kuka a duniya, a lahira da ikon Allah aljanna zai yi dariya. Wanda a duniya kuma dariya kawai ke yaji san zai yi kuka, Allah ya kare mu. Ai annabin Allah ma yana kuka ana karanta mar Qur'ani. Ga hadisin Ibn Mas'ud, hadisi na Imam al-Bukhari, ikra alayya al-Qur'an. Yace fa kaifa aqra'u alayka wa alayka unzila, ya ce uridu an asma'a min ghairi. Wannan hadisi an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Tace annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi kale ya ce muru Ababakar, ku umarci Abubakar fali salli bin nas, yau mutane sallah. Wannan ya faru lokacin da annabin Allah ya jinya ta barin duniya ce. Ya kai makura da jinya ta kai shi makurar da koyi tashi ya tsaya bai iya yi. Jinya ta kai makura da ya fito yi sallah ba zai iya yi ba. Lokacin sallah yayi ana jiran sai ya fito yi sallah. Sai ya ce aje a umarci Bilal ya mutane, ya Abubakar ya mutane sallah. Fa qalat Aisha, sai Aisha tace ya Rasulullah, manzon Allah. Inji Aisha, Aisha kuma ya ce ta Abubakar. Tace inna Ababakar, lalle Abubakar idza qama maqamaka, idan ya tsaya a wurinka, lam yusmi'in nasa min al-buka, ba zai iya jiyar da mutane karatun Qur'ani ba saboda yawan kuka, saboda iya da taushin zuciya. Fa amur Umar, ka umarci Umar fal yusalli min nasi, yau mutane sallah. Tace babana ba zai iya yi ba, amma na Umar ina ga zai iya daurewa. Ba wai tana bayyana cewa Umar bai da ƙarfin imani ba ne, a'a, akwai halitta na ainihin daurewa da Allah ke yi wa mutane. Akwai wani naturally Allah ya shi mai yawan kuka ne, wani kuma iya da dauriya. Dan Umar shi din maganin kuka ne, musamman yana karanta Qur'ani, yana iya karanta ayar Qur'ani iya limanci ya faɗi ya suma a wurin, a ɗauke shi a kai shi gida, ana zuwa gari gari gaida Amirul Mu'minina a matsayin marar lafiya, ya karanta ayar Qur'ani ya faɗi ya suma. Gari gari ake zuwa gaishe shi, har an ya ce fa yu'adu maridan, ana zuwa gaishe shi matsayin marar lafiya. Dalilin jinyar fa shine ya karanta ayar Qur'ani, sai zuciyarsa ta kada sai faɗi ya suma. Sai ta ce a umarci Umar ya mutane sallah. Na'am. Kala tace fa qala muru Ababakarin, fa qala sai manzon Allah ya ce muru Ababakarin falyusalli bin nas. Sai annabin Allah ya ce a umarci Abubakar ya mutane sallah. Tana cewa Umar yana cewa Abubakar. Qalat Aisha, da sai Aisha tace fa qultu li Hafsata, sai nace wa Hafsa, ita Hafsa bintu Umar, yar Umar ne. Quli lahu, kice inna Ababakarin, lalle Abubakar idza qama fi maqamin, idan ya tsaya a wuri, lam yusmi'in nasa min al-buka, ba zai iya jiyar da mutane karatun Qur'ani ba saboda kuka. Zai riƙa tunanin manzon Allah yana cikin halin jinya, wannan sai ya sa shi kuka. A umarci Umar ya sallah, Abubakar ba zai iya yin sallah ba, radiyallahu anhuma. Saboda halitta ce wannan. Na farko abin da ya dace mu gane kenan. Dan akwai lokacin da yara har wasa suke yi a masallacin Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shigo ba su watse ba. Me ke faruwa? Sannan Abubakar ya shigo radiyallahu anhu, yaran suna wasa ba su watse ba. Umar na shigo sai suka tarwatse. Bai ce musu komai ba, shigowansa masallacin sai kowa ya gudu. Shi yasa da wannan malamai ke cewa in mutum ya cika zafi sai a ce wannan Umari ne, in ya cika sauƙi sai a ce me wannan Bukari ne. To wannan shine mahikima din. Ba kuma nan kaɗai ba, shi yana da zafi. Hassan bin Sabit da zama masallaci yana me? Yana waƙa. Umar bin Al-Khattab ya zo shi zai wuce sai harare shi ya je yana waƙa a masallaci. Yana hararan sa Hassan sai ya ga to me zai sa a hararan nan ina waƙa?
Yana hararansa da ya kalle sai ya ce kuntu unshidu fika wa fiki man huwa khairun minka. Na kasance ina waƙa a masallacin, cikin masallaci akwai wanda ya fika alkhairi bai magana ba annabin Allah, to kai wasa ka harara. Kallon da aka mar sai ya waƙe kallon ma. Na'am, tayyib. Don haka sai ce lam yusmi'in nasa min al-buka, ba zai iya jadda mutane ba saboda kuka. Fa amur Umar, a umurci Umar ya sallah, fal yusalli bin nas, dan yi mutane sallah. Fa fa'alat Hafsa, sai Hafsa ta je ta ga manzon Allah, Aisha ta ce ka umurci Umar ya sallah, tana ga Abubakar ba zai iya daurewa ya jagoranci ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sai da amincin Allah tabbata gare shi ya ce inna kunna, lalle ku ɗin nan, la'antunna, kun kasance sawahibu Yusuf, kaman yan uwan Yusuf. Ai inna kunna la'antunna ka sawahibi Yusuf ne. Don haka wannan adatu tashbihi dan kadin sai aka goge ta, sai zama me? Ba a kira wajhu shabahi ba, ba a kira adatu tashbihi ba, sai aka kira mushabba da mushabbahun bihi. Ya zama wannan tashbihi, tashbihi ne baligi. Ma zukira wajhu shaba wa ma zukira adatu tashbih, innama zukira al mushabba wal mushabbah bihi faqat. Li ajli dha sara tashbihu tashbihan balighiyan. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ce ku kun kasance kaman ƴan uwan Yusuf ne. Muru Ababakar, ni na ce a umarci Abubakar fali salli bin nas, yau mutane sallah. Malamai sun yi maganganu akan me yake nufi da ƴan uwan Yusuf. Sabani tukunna da suka yi na farko shine, shin ƴan uwan Yusuf maza ko ƴan uwan Yusuf mata? Maza, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisa'ilin, zuwa ƙarshe. Wasu kuma suka ce a ƴan uwan Yusuf mata me, Imra'atul Aziz da sauran mata. To a nan aka fara sabanin, dan bai kira wajhu tashbihi din ba, sai don malamai sun samu ƙofar ijtihadi. Wanda suka fi tafiya daidai sun ce a mazan ake nufi. Saboda su me dalili ya ce kamar yan uwan Yusuf? Saboda sabanin ku yayi yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai a hada baki a ce kaza. Dan me? Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisa'ilin idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. An fara saɓani, uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qa'ilun minhum, ga wani saɓani, la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Kaga sabanin. To sai ya ce wasu malamai suka ce dalilin sabanin ku an ce kaza, ku kun je kun haro baki kun ce kaza. Suka ce wannan shine tashbihi, wallahu ta'ala alam bisawab. Sai ce muru Ababakar falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar yayi wa mutane sallah. Fa qalat Hafsatu li Aishata, sai Hafsa ta ce wa Aisha, ma kuntu, na kasance, ban kasance, la usiba minki khaira, cewa zan samu wani alkhairi daga gare ki ba, na kasance gaba da rayuwa ba ni samun alkhairi daga gare ki. Me wannan dalili? Wasu suka ce saboda ta sa ta yi wata magana, magana ba ta samu karbuwa ba, saboda iya da zafi a wajen mace a sa ta yi miji magana ki karɓan abin da ta faɗa. Iyaye wa mata ne, iyaye wa mata zafi matuƙa da gaske. Wannan shine muhallin shahid na farko. Na biyu kuma a'a, kishi ta ɗauka, radiyallahu anha, kin ce a sa babana ya sallah ya zama shine jagora, shi ya ki yadda ce sai babanki. Wato ko kin haƙura kin ban wani alkhairi ma ba a bani shi, tun da ke kin amince babana yi kuma ya ce shi bai da babana yayi ba. Na farko malamai suka ce hikimar da yasa annabin Allah ya ce sai Abubakar dalili shine daman ai khalifan farko. Idan aka ce ba zai jagoranci jama'a yanzu ba, in na mutu ya iya. Don haka annabin Allah san sirrin da ba mu sani ba, ya gabatar da Abubakar khalifa na farko. Bayan rasuwar tasa ai mun ga yadda Umar radiyallahu anhu ya samu kansa cikin wani hali. Man qala inna rasulullah qad mata adriba unuka, ya ce duk wanda manzon Allah ya ce manzon Allah mutu zan sare wuyansa. Amma Abubakar ne shi ya zo ce ala rasulika ya Umar, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana minkum ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Sadaka hikimar manzon Allah san me ya riska sallallahu alaihi wasallam. Wannan wurin ana magana akan kukansa ne. Annabin Allah ya waye gari yana gida, Abubakar Siddiq ya wuce yana sallah. Yana sallah, annabin Allah da ya ji an kabbara sallah sai ya ga ba zai iya sallah a gida ba saboda matsayin sallah. Sai ya saka Abdullahi ibn Abbas da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum Ɗauko suka ɗauko a tsakanin su haka suna ɗauke da shi, kafafuwansa dan taba kasa, suna ɗauke da shi a wuya, suka shigo wannan wurin. Har Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ga shigowar annabin Allah, ya fita a masallacin, ya ce me annabin Allah na cewa ya tabbata, sai ya ce la yumkin Ali ibn Quhafa ay yusalli wan nabi khalfahu. Ba zai yi ni dan Quhafa ne sallah ba annabin Allah na bayana. Annabin Allah ya matsa masa ya shigo. Annabin Allah yana ɓangaren arewa, shi Abubakar iya ɓangaren ina? Kudu. Bi ma'ana ka ce annabin Allah yana hagun Abubakar, Abubakar iya daman annabin Allah. Sai aka yi sallar haka, gurbin liman mutane biyu a wurin. Da wannan Shehu Usman dan Fodiyo, Allah ya masa rahama, yake cewa salatu Abi Bakare, dan shi fahimta sai na ga Abubakar Siddiq shi yayi limancin, saboda jama'a shi suke koyi da shi. Shi yana gani annabi Allah yake in yayi shi sai ya koya, sai jama'a su kwaikwayo da shi. Shi yasa hadisi ya zo a musulunci cewa ikitadu me ta'atammu bi wali atamma bikum man ba'dakum, ku ku cika da ni, wanda ke bayan ku ya cika da ku. Ya halatta wanda bai ganin liman, bai jin muryar liman, ya kalli abin da na gaban sa ke ya riƙa koyi da shi, ya halatta. Sai shi ko da SUBULUS salam. Wallahu ta'ala alam. Wannan hadisi malam ya ce Imam Tirmidhi ya kawo shi hadisi na 2900, Ibn Majah ya kawo shi hadisi na 1232 a cikin sahih na Imam Tirmidhi rahimahullah. Sai dai abin da malamai ke karawa shine cewa gaskiya hadisin ba wai Imam Tirmidhi shi ya kawo shi da Ibn Majah kadai ba, Imam Bukhari ma rahimahullah ya kawo hadisin akalla a wurare ɗaya kamar wuri tara a cikin littafin sa Al-Jami' as-Sahih. Kuma a ka'idar malaman hadisi ba a ishara da riwayar Tirmidhi ko Abu Dawud ko Nisa'i ko Ibn Majah rahimahumullah in dai Imam Bukhari ya kawo hadisi ko Imam Muslim rahimahumullah. So haka al-ishara bi riwayat al-Bukhari aw al-Muslim aqwa min al-ishara bi riwayat ghayrihima. Haka ishara ga riwayar ya fi inganci. Don haka wannan hadisi Imam Bukhari rahimahullah ya kawo. Zuhuduhu fi dunya, gudun duniyan Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. An Zaid ibn Arqam anna Ababakar istasqa. Wannan hadisi an karbo daga Zaid ibn Arqam, wannan tabi'i ne. Yace lalle Abubakar Siddiq ya nemi a shayar da shi, shine istasqa, ya nemi a shayar da shi. Istasqa ala wadani me? Istaf'al, saboda ziyada na alifun da sinun da kuma me? Sinun. Ala ziyada na alifun da sinun da me? Da ta'un, shine istaf'al kenan. Saboda hurufun ziyada nawa ne? Na'am, hurufun ziyada guda 10 ne wanda ake kari da su: sinun, alifun, lamun, ta'un, mim, wa, nun, ya, sai mai ha, sai alhanza. Tayyib. Zuhuduhu fi dunya, gudun duniya Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. Zaid ibn Arqam ya ce lalle Abubakar Siddiq ya nemi a shayar da shi, fa utiya bi ina'in, sai aka zo madda kwano, fihi ma'un, akwai ruwa a ciki, wa asalin kuma aka kawo mar zuma. Yana so ya sha wani abu, sai aka kawo ruwa da zuma, ai dukkanin su abun sha ne. Falamma adnahu min fihi, lokacin da ya kawo abun dab da bakinsa zai sha, in ma ruwan ko zuma, baka, sai fashe da kuka. Wa abuka man haulahu, jama'ar da ke kewayensa sai suka fashe da kuka. Saboda wanda ya ka idan yayi kuka yana iya sa kai kuka, amma kuma ba fa kawai daga ka zo ka samu gimbiya na kuka ka fashe da kuka a gida ba. Wani abu wai na masoro da masorama ko ta zo ta samu yarta na kuka ta fashe da kuka, uwar uban ya dawo shi ma ya samu suna kuka, zauna ya fashe da kuka, bai san dalili ba. Shine ake tambayan uban da aka baka samu suna kuka, me yasa kake kuka? Yace ya zo ya samu matar da yan na kuka. Ke matar me yasa kike kuka? Tace na samu ƴa tana kuka ne. Ke ya me yasa kike kuka? Tace ta tunda za ta mutu ne take kuka. Shi ko bai sani ba, ya zo ya haushi ma. To akwai wanda yana kuka zai sa kai, akwai wanda ba zai sa kai ba. Wanda kake gaishe ka fahimtan addini ko kana masa zaton ya fi ka kusa da Allah yayi kuka, wannan na iya sa kai kuka. Amma dai kuka lokacin da amma na akwai wanda kuka ba za ka yi kuka ba, saboda anytime muna ga insha Allah idan bushe ya kuka dariya mu za mu yi. Fasakata, sai yayi shiru. Wa ma sakatu, su kuma sun gagara yin shiru. Shi Abubakar da yake kuka yanzu yayi shiru, su sun gagara yin shiru. Sun ma'ada, sai ya koma fa baka, ya sake kuma sabon kuka. Yayi first batch, yanzu ya dawo kuka second batch. Hatta zannu Allah ya kadiru ala masa'alatihi, har suka yi zaton ba za ma su iya tambayan sa me yasa shi kuka ba, saboda kukan yayi yawa. Thumma masaha wajhahu, sai ya shafe fiskarsa haka da hannu, ya goge hawaye a idonsa. Wa afaqa, sai ya farfado daga cikin halin da yake ciki. Ashe bayan kukan ya shiga cikin halin kakanika ne, tunda an ce ya farfado.
Fakalu, sai suka ce, ma hajaka ala hadal buka, me ya ja ka zuwa ga yin wannan kuka? Kawai muna zaune ka ce a kawo abun sha, an kawo ruwa da ainihin zuma, ka fashe da kuka. Me yasa ka wannan kuka? Allahu alaihi wa sallam, na kasance tare da Annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Waja'ala yadfa'u anhu shay'a, annabin Allah ya kasance iya tunkuɗa wani abu a gare shi, shi dai sai na ta haka, iya tunkuɗa abu a gefensa, yana tunkuɗewa. Yace yana yin wannan, wa yaqulu, yana cewa, ilayki anni, ilayki anni. Annabi Allah ya ce, ki banni, ki rabu da ni, ki rabu da ni, ba ruwanki da ni. Iya tunkuɗa abu, ya ce, walam ara ma'ahu ahadan. Abubakar Siddiq ya ce ban ga komai da annabin Allah ba, iya cewa ki rabu da ni, ki rabu da ni, ba ruwanki da ni. Fa qultu ya Rasulullah, ya ce sai nace ya manzon Allah, araka tadfa'u anka shay'a, na ganka kana tunkuɗa wani abu a gare ka, wala ara ma'aka shay'a, ni ko ban ga komai ba, wala ara ma'aka ahadan, ni ko ban ga wani abu kwari tare da kai ba, ba abin da na gani tare da kai, kana tunkuɗa ban ga komai ba. Yana tunkuɗa ya ce ba ruwanki da ni, ba ruwanki da ni. Kale ya ce hadhihi dunya, wannan duniyar da kuke cikin ta, tamassalat li bima fiha, ta zo mun a hoton mutum mutum din abin da ke cikin ta, ta ƙawata mun kayan adon da ke cikin ta, zo mun a matsayin wani abu special. Ta sai da duniya take, ga ta nan dai babu wani abu a cikin ta mai daɗi. Kuɗin Allah ya baka yanzu halin haƙuri kake ciki, ilimin ne halin haƙuri, jahilcin ne halin haƙuri, mulkin ne halin haƙuri, kowa ka samu yanzu da masa ta ishe shi, ba mai jin daɗin ta. Dubi yadda Allah ke kiran yadda take da siffa mai kyau, amma babu alkhairi. I'lamu annama alhayatid dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nasu wal an'amu hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Wailul liman qara'a hadhihi al-ayata wa lam yatafakkar. Wallahi duk wanda ya karanta wannan aya bai tunani akan duniya ba ya shiga uku. In ana wuce shiga uku zuwa ga shiga miliyan 300, ya shiga miliyan 300. Dubi yadda Allah ke kwatanta mana duniya yadda take, sai ta nuna maka ta maka iso iso, shikenan sai ka gama shiri zaka ci ta, sai ta yi me? Sai ta tarwatse. Allah yake sanin ta ɗauki adonta, wa zanna ahluha zukhrufaha kenan, ado yayi kyau. Yadda ake cike ne yanzu a rayuwa, kowa an zai gidi gidin zamani, motar da babu irinta, kowa iya so ya samu abun da ba irinsa. To daman alamar an kusa barin duniya kenan, shine ta fara daɗi, komai sabo ake so. Duk inda aka rusa ginin ƙasa yanzu me za a yi? Block block ɗin ma wani iri. Mutum sai ya gina gida, gidan saboda tsabar ginuwa sai ka ji kaman an yi numfashi yana amsawa. Mutum ya ɗauko mota da kasan tontom haka yake shiganta. Haka duniyar akan da take. Allah yake sai ta gama ado, masu wanda suke ciki sun yi zaton suna da iko a kanta, sai al'amarin mu ya zo mata ba zato ba tsammani, a dare ko a rana, sai mu sa ta girbabbiya kaman jiya bata wadata ba. Allah ya ce haka muke bayyana ayoyi ga mutanen da ke da tunani. Sai ta maka iso iso, sai ta yi me? Sai ta yanke. Ko bata kare ba, kai zaka bar duniya. Don daga duniya ta fara daɗi, alamar za a batta ne. Da wannan Bahaushe ke cewa wai idan ganga ta ƙara zaki ta kusa fashewa, sai ka nemi sabuwar fata. Wannan zaƙin alama za ka rabu da gangan ne. Tana dab da ta fashe sai ta yi sai ka ga ta kai makura wajen zaƙin ta, to za ka rabu da ita. To haka duniyar take. Don haka ya ce sai annabin Allah ya ce wannan duniyar ta zo min a wani irin siffa kamar na mutum. Fa qultu laha, sai nace, ilayki anni, ba ruwanki da ni, rabu da ni. Fatanahat, sai duniyar ta ja da baya. Wa qala, tace, amma yadda lamarin yake, wallahi na rantse da Allah, in ji duniya, la in falatta minni, idan ka gudu daga gare ni, la yanfalit minni man ba'daka, wanda yake bayan ka bai sai tsira ban kai ka tsira annabin Allah. In kai ka rabauta, to wanda ya zo bayan ka fa sai ya shirya, shi bai isa ban ji duniya, kai na hakura da kai. Fa khashitu, Abubakar Siddiq yake sai tuna wannan hadisi, sai na ji tsoron an takuna, kada ta kasance kad lahiqat ni, duniya ta riske ni. Abin da nake jin tsoro kenan, yau mu ne a duniya ha da shan ainihin zuma, abin da ya sa shi kuka kenan. Kar fa ta riske mun yau ha zuwa muke sha a duniya. Wannan ita ce musifar da ta dame shi. Yace fa zaka allazi abukani, wannan yasa na fashe da kuka. Yau a duniya za mu sha zuma, annabin Allah ya batta. Yace na tuna wannan hadisin, shan zuma anya bata riske mu ba kuwa.
Yadda ya wannan haka Abdurrahman bin Auf yayi. Wannan fa mai certificate din aljanna ke wannan magana. Abdurrahman bin Auf shi ma iya da certificate mun sani. Ya waye gari azumi yayi, sai aka kawo masa fa'uce bi ta'amin, sai aka zo da abinci, hadisin na Bukhari. Ya zai ci abincin, sai ya tsaya, sai ya ce kutila Mus'ab bin Umair wa huwa khairun minni. An kashe Mus'ab ya fi ni alkhairi. Tawadi'u nasa ne sai ya faɗi wannan. Don shi Abdurrahman bin Auf iya da certificate din aljanna, Mus'ab kuma bai daga cikin ashara. Sai dai kawai ayoyin da ke bayyana cewa da ikon Allah shi ma dan aljanna ne. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Yace in ghutiya rijlahu ba da ra'suhu, wa in ghutiya ra'suhu ba da rijlahu. Yace mu kai matsayin da hatta likafan da za mu sashi babu shi. In mun rufe kai sai kafar ta buɗe, in mun rufe kafa sai kai ya buɗe. Yace ya bar duniya ko likafa ne babu. Yace wa qutila Hamza wa huwa khairun minni. An kashe Hamza babban annabin Allah ya san alkhairi. Yace sun bar duniya likafani ma babu, shi kuma bai buɗe baki. Yace summa busita lana min ad-dunya ma busit. An shimfiɗa mana duniya yanzu ga tana abin da aka shimfiɗa. Aw utina min ad-dunya ma utina, ko kuma an ba mu wani ni'ima a duniya abin da aka ba mu. Yace kai wa kad khashina an takuna hasanatuna qad ujjilat ilaina. Karfe ya zama wannan abin da muke ci mai daɗi a duniya, rabon mu na lahira Allah ke gaggauta mana shi a duniya. Fa baka hatta taraka ta'ama, sai fashe da kuka ya bar abinci, ce ba zai iya buɗe baki da shi ba. Hadisin ya Bukhari. Yace karfa wannan abun buɗe baki mai daɗin nan fa rabon mu na lahira ne muke ci a duniya. Dan daman wanda yake kafiri shi yake morewa a duniya. Wannan shine ka'ida. Buɗe baki zai ya ce kai ba zai ci abincin ba, ya fasa, kar mutum ya je karɓar sallah lahira a nan duniya. Wannan fa abin da ya sa Abubakar Siddiq kuka kenan radiyallahu anhu, zuwa kawai bai sha. Maganar ai babba ce. Wannan shine zuhudin su wajen duniya. Shi yasa hadisi ya zo a cikin sunan na Abu Dawud rahimahullah, ya zo a cikin littafin sahiha. Annabin Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ce ma ana fi duniya illa karatibin kad istadalla tahta shajaratin thumma raha fatarakaha. Ni ban kasance komai a duniya ba sai dai kamar mahaya dabba ne wanda ya hau kan dabba. Ya gaji da tafiya sai ya samu gindin bishiya sai ya sauka ya huta. Da ya huta sai hau kan dabbar ya wuce. Yace wannan shine alakar mu da duniya kawai. Mun huta ne a cikin duniyar, bari mu wuce. Ba wai mun zo tabbata ba ne. Ma'asuratin min khutabihi wa mawa'idihi. Ma'asurat wato tushe tushe. In an ce asar shine maganan sahabi ko tabi'i ko daga cikin atba'ut tabi'in. Jam'in asar sai a ce ma'asurat, shine jam'ul na muannas salim nasa. Min khutabihi, daga cikin khutubobin Abubakar Siddiq. Khutab jam'i ne na khutubatun. Wa mawa'idihi, da kuma wa'azuzzuka da yake yi. Anan za a nuna mana kwarewarsa wajen wa'azi. An Yahya ibn Abi Kathir anna Ababakar radiyallahu anhu kana yaqul. An karbo daga Yahya ibn Abi Kathir, lalle Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda ya kasance yana cewa fi khutbatihi, a cikin khutbarsa, aina alwudda, ina mutane masu tsaftan nan, masu yin guga da kaya masu kyawu, su ne alwudda, masu ado a duniya. Alhasana wujuhukum, masu kyawawan fiskoki. Almu'ajjabuna bi sha'anihim, wanda duk inda suka wuce ake mamaki da sha'aninsu. Yace ainal mulukul ladina badaw almadaina, ina masu mulkin da suka gina almada'in, birane, wa hafanu habil hitan, suka kewaye biranen da ainihin katangogi ainihin na ganuwa. Aina alladhina kanu yu'tuna al-ghalba fi mawadin al-harb, ina waɗanda aka kasance ake ba su al-ghilba, nasara, fi mawatin al-harb, a wuraren yaƙi, ina suke? Yace qad taba'ba bihim ad-dahr, haƙiƙa zamani ya girgiza da su. Fa asbahu fi dhulumatil qubur, sun kasance a cikin duhun kabari yanzu. An kira mutane da yawa a nan. Na farko masu ado. Idan wannan baka ado to ina yake? Akwai wanda ya rigaye ka. In mulkin wannan ina yake? A duniya ina aka yi mulki irin na Fir'auna? Nan kusa. Masu gadin Fir'auna a gidansa, soja da ke gadinsa, wannan personal security nasa ne, iya da soja alf alf wa mi'atai alf, soja mutum 1,200,000 suke gadinsa a gida. Da wanda ake ba su nasara wajen yaƙi daga cikin annabawa hatta salihan yake magana a kai, ba sai fajirai ba. Kowa bi ma'ana abin da ke gaya maka, idan kana jin ado a duniya ne akwai wanda ya fika ado ya wuce. In mulki ne akwai mai mulkin da ya fika. Idan tsoron Allah ne akwai mai tsoron Allah da ya fika ya tafi shi ma.
Yace yanzu ƙasa ta girgiza da su a cikin duhun ainihin kabari, zamani ya kara da su. Yace alwaha alwaha, jama'a ku yi sauri, ku yi sauri fa, annaja annaja, mu rabauta mu rabauta, ai gaggawa a rabauta, kar mu yi wasa fa. Wannan na daga cikin khutbar da yi na farko kenan. Saniyan na biyu, wa ana Abdullahi ibn Akim, daga Abdullahi ibn Akim kale ya ce khatabana Abubakar, Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda ya mana khutuba. Fa kale ya ce amma ba'du, baya ga haka, fa inni usikum bi taqwallahi, jama'a ina muku wasiya da jin tsoron Allah, wa an tafnu alaihi bima huwa ahluhu, ku yabi Allah da abun da Allah yake ahalinsa ne, ku yabi Allah da abun da Allah ya yabi kansa, ku yabi Allah da abun da manzon Allah ya yabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yabo ba ne ka kirkiro abun da Allah bai gaya kansa ba, manzon Allah bai gaya mar ba ka yabe shi, in kai wannan ba yabo ba ne. Yabo shine mu tsaya inda nasi ya tsaya. Yace wa an takhlitu ar-raghabata bir-rahaba, ku riƙa gwama tsakanin ragaba kwadayi bir rahaba da kuma tsoro. A same ku da tsaban kwaɗayin aljanna da kuma tsaban tsoron wuta. In mutum aka same shi da kwaɗayin aljanna ba tsoron wuta, da ƙyar ya rabauta. In aka same shi da tsoron wuta ba bukatan aljanna, da ƙyar ya rabauta. Sai ka haɗa biyu, ga mu da kwaɗayin aljanna, ga mu da tsoron wuta. Yace wa tajma'ul ilhafa bil mas'ala, ku riƙa haɗa ilhaf kamewa bil mas'ala da roƙo. Idan za ku yi roƙo, ku yi roƙo cikin kamewa. Shine inda nace a bayan mu riƙe, ya Ababakar, inna bilalan yu'azzabu fillahi. Me aka yana roƙo ne da kamewa. Abubakar ana fa azabtar da Bilal don Allah. Shine idan za ku yi roƙo, ku yi roƙo da ladabin me? Ladabin kamewa. Haka annabin Allah yake zai roƙi Allah. Zai wahala ka ji ya ce Allah kai tsaye ba na kaza, sai dai addu'o'i wanda suke wanda ya formulating din su. Kamar me? Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Sai dai kaga ya roki Allah mai imani ko takawa ko wani abu. Amma in dai abin da ya shafi duniya yake roko, zai wahala ga ce Allah ba ni kuɗi. In ka ji arziki fa, arziki ba kuɗi ba ne. Yanzu ne muka ɗauka kai arziki kuɗi ne. Daga an ce wani mai arziki sai a ce to miloniya ne, ba haka ba ne. Ai number one arziki a duniya shine imani. So bai roƙon Allah kai tsaye al'amarin duniya. Ya zo yaƙin dan mu gane yadda ake roƙo amma na da kamewa. Ya zo shi yaki na Badar, annabin Allah sai ya daga hannu ya ga sahabbai 300 da yan kai, yana da mayafi a kansa haka, yana addu'a, yana cewa ya Allah, wannan sojojin naka, wannan bayin naka, Allah idan ka bari aka ba za a bauta maka a bayan ƙasa ba. Allah su ne fa masu imanin. Ya Allah, wannan in ka bari aka hala su kala su, Allah babu fa sauran masu imani. Yana irin wannan magana har bargon da ke kansa ya faɗi. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zo ɗauki bargon ya mayar masa, ya ce annabin Allah, wannan ai ko ba fajan gari ne, wannan addu'a Allah zai karɓa balle kai. Bai ce Allah ba mu nasara ba, sai ya ce a'a Allah idan ka bari aka yi kaza a kansu. Shine me roƙo amma na da me da kamewa. Mu duba jinyar da Ayyub yayi alaihi salam, da jinya ta kai makura shekaru da yawa yana kwance, da ya tashi bai ce Allah ba lafiya lafiya ba, sai ya ce me masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, ciwo fa ya shafe ni, kai ne mai rahama. Allah kawai abin da ya faɗa kenan, Allah ciwo ya shafe ni, kai ne mai rahama. Me yayi? Yayi roƙo da kamewa. Allah ciwo ya kama ni, amma na fa Allah kai mai rahama ne. Wannan ladabin roƙo ne. Mu riƙa roƙo amma na da mai da ɓoyewa, ko da Allah zaka roƙa, ka riƙa sanya hikima da ladabin magana a ciki. Haka kuma ɗan adam ne, sai dai kamar ishara zuwa ga aikin alkhairi. Yanzu akwai da zaka yi roƙo ba ilhaf. Ka ga agogo a hannun yayanka sai ka ɗauka, yaya gaskiya agogon nan ina son sa. Kayi me? Kayi roƙo ba ilhaf. Amma da ka ɗauki agogon wanka sai ka ɗaura, sai ka ce gaskiya yaya agogon ya mun kyau sosai, duba fa yaya, kai gaskiya yaya kyau, me kai? Kayi roƙo amma na tare da me da kamewa. To wannan kawai shine siyasar. Duk inda ka yawai yaga ana kana ce ban abu ka gwada ka ce ya ma kyau, to me yasa baka ci shi ya mar kyau ba? Inna Allaha al-afna ala Zakariya, ya ce Allah ya yabo akan Zakariya wa ahli baitihi da iyalan gidansa. Fa kana ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Lalle su kanu sun kasance yusari'una suna gaggawa fil khairat wajen yin ayyukan alkhairi, wa yad'unana suna roƙon mu raghaban wajen kwaɗayin aljanna, wa rahaba da tsoron wuta, wa kanu lana khashi'in sun kasance masu jin tsoron mu ne.
Zuwa gare mu su masu jin tsoro ne. Bil haƙiƙa jama'a, dole mu ji tsoron wuta. Mu duba yadda Allah ke kiran siffarsa, haka Allah ya kira bayan Allah suna jin tsoron wuta. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ai wutar za a ji tsoro a nan wurin, haka nassi ya kira. Mu ji tsoron wuta, mu ji tsoron kiyama. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Mu duba wunin kiyama, sai kana tuna aljanna, kana tuna wuta tukunna ake rabauta. Kar ka shagaltar da kanka da ƙwaya ɗaya. Shi yasa annabawan Allah suna wa'azi, Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina. Bushara ga aljanna raghaba, wa munzirina rahaba. So mu riƙa hada wannan kullum, kwadayin aljanna da tsoron wuta. I'lamu ibadallah, ku sani ya ku bayan Allah, annallaha, lalle Allah, qadirta hana bi haqqihi anfusakum. Allah ya ba da jinginan haƙƙinsa, bi ma'ana kawunanku, rayukanku da Allah ya baku kuka zama ‘yan adam fa jingina Allah ya baku. Ya baka rayuwarka da niyyar me? Da cewa kai abin da zaka biya shi da shi zaka zo duniya ka bauta masa. Wannan jingina ce. Wa akhadha ala zalika mawasiqakum, ya kuma riƙa akan wannan alƙawarorinku tun kuna cikin iyayenku ku Allah alƙawarin za ku bauta mar shi kadai. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Allah ɗauki wannan alƙawari. Mu ma mun yi wa Allah alƙawari za mu bauta Allah shi kadai. La yamlikuna shafa'a illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Mun kulla alƙawari da Allah tun muna cikin iyayenmu, kowa zai bauta Allah wahdahu la sharika lahu. Washtara minkum al-qalil al-fani bil kathir al-baqi. Allah kuma ya saya daga gare ku al-qalil al-fani, dan kadan mai karewa, shine duniya, bil kathir al-baqi, da yawa da kuma abu mai yawa, al-baqi mai wanzuwa. Ku na ku dan kadan ne mai karewa, shi kuma nasa mai yawa ne mai wanzuwa. Rayuwar ku ta duniya in kun bashi zai baku aljanna, shine maganar. A nan duniya kaɗan ne mai karewa, sai ku nemi aljanna da ita. Jama'a, a duniya ba ke neman aljanna. Ba fa sai mun je filin kiyama tukunna mu tsaya mu ce Allah samu aljanna ba, haka ake fa. A nan duniya ake nema. Da wannan wani malami ke cewa la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Babu gida ga mutum sai gidan da yake gina tun yaushe? Tun yana duniya. Idan ya gina gidan da alkhairi, to zaman gidan a lahira zai yi daɗi. In ya gina gidan da sharri, to fa idan ya je lahira ma abun ba daɗi. Allah ya kare mu. Wa hadha kitabullah, ya ce wannan fa littafin Allah ne. La tafni ajaibuhu, abubuwan mamakin sa ba sa karewa. Wallahi abun mamaki a Qur'anin Allah bai karewa jama'a. Wannan ga mai imani ma kenan. Kuma Qur'anin Allah ya gagare duk duniya gabaki ɗaya. Ba kullum al'abun mamaki a littafin Allah bayyana yake yi. Wannan in mun ce za mu tsaya kawo misalai a nan har lokaci ya kare ba za mu gama misalan ba. Abun mamaki kawai fi kitabillahi azza wa jalla. Duk wanda abun mamakin Qur'ani bai sa imani da Qur'ani ba ya shiga uku. Sannan wala yudfa nuruhu, kuma ba a iya jishashe hasken Qur'ani. Ba wanda ya sai yau ga hasken Qur'ani an jishashe shi, ko a muzanta Qur'ani ko a aibata Qur'ani. Yanzu haka ake ta a duniya ai. Tsawon lokaci an daɗe ana so a jishashe hasken Qur'ani ya gagara. Tun zamanin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina ya gagara. Shekara 3 da ya wuce akwai wanda suka kirkiro surori suka kara Qur'ani, suratul muslimuna, suratul wasaya. Daga kaga abun ka san hayaniya ne da ban kaura. Wai wani suratul muslimuna, ya ayyuhal muslimuna antum ibadullahi ta'ala wa huwa alladhi khalaqakum min qabl dhalika antum fi batni ummahatikum. Wai Qur'ani kenan. Ai abun wasa ne. Har yanzu kuma haka ake son disha shi hasken sa. Akwai wanda suka shigo musulunci dan bata Qur'ani, ba su yi nasara ba. Fama rabihat tijaratuhum wallah, kasuwancin bai yi riba ba. Yanzu akwai chapter da Bush ma ya buɗe na bata Qur'ani. Yanzu ya sa an yi tafsirin Qur'ani da Turanci, translation na Bush yanzu na Qur'ani, contribution ɗinsa ga musulmai, fassaran Qur'ani under Bush aka yi yanzu. Kai, ana abubuwa akwai abin dariya ciki. Fasaddaqu qawlahu, ku gaskata maganar Allah din, ku gaskata maganar Qur'ani, wantasahu kitabahu, ku kuma nasihantu da littafin Allah din, wastadi'u minhu al-yawm al-qiyama, ku haskaka da Qur'ani dan gobe kiyama ku samu hasken da za ku rabauta.
Jama'a, a duniya ake neman hasken filin kiyama. A fi kiyama za a tsaya a duhu, babu haske, mai imani ke samun haske. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim. Ana ake nema. Kuma yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqati lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nuran wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-'adab. Ku nemi haske da Qur'ani fa gabanin ku je kiyama, kar mutum ya je kiyama a duhu. Wa inna ma khalaqakum li ibadatihi, Allah ya halicce ku dan ku bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa wakkala bikum al-kirama al-katibina, ya rata ya gare ku al-kirama masu daraja, al-katibina marubuta, mala'iku kenan. Ya alamuna ma taf'alun, suna sanin abin da kuke aikatawa. Thumma alamu ibadallah annakum taghduna wa taruhuna fi ajalin. Ku sani fa ku bayin Allah, taghduna kuna sammaka, wa taruhuna kuna yammata, fi ajalin a cikin wani ajali. Kad ghuyyiba ankum ilmuhu, an ɓoye ilimin sa gare ku. Yanzu ba maki ina maganan nan, wataƙila gabanin ai sallan asuba na mutu. Inda na sani zai wahala na sake da yi magana haka. Kawai sai kuma masallaci ne ta zikiri, astaghfirullah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, ba shikenan mai sauƙi. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala ai kawai zai ne ta la ilaha illallah. Yace fa kuna sammaka kuna yammata a cikin wani ajalin da an ɓoye ilimin sa gare ku, ba wanda ya san kwanakin sa a duniya. Wannan yasa sai ka rabu da mutum yanzu ya zo a ce mu sai ka ga mutum ba da muka rabu ba. Inda ya san ajalin ya saur, me zai kai shi wannan wurin da ba ya je shi ya mutu? Yanzu za ka kana sai da mutum gobe sai a ce ya rasu. Yace ku riƙa tuna wannan fa abun fa an ɓoye gare ku, babu wanda ya san yaushe zai mutu. Shi yasa iya daga cikin ilimin me gaibi, inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan shine maganar kenan. Baka ma san garin da zaka mutu balle ka san lokacin. Sanin garin shi yafi sauƙi akan lokacin. Don garin zaka iya kirdado ka ce har abada ba zan bar Bauchi ba dan na mutu a Bauchi. Haka kawai Allah zai sa kuma sai ka bar Bauchin ka mutu. Inda ma kake da wayo wurin da zaka mutu Allah gana ba zaka mutu a wurin ba, to balle lokacin. A gari sai ka ce ba zan sake tafiya ba, ka ce ba in kai wannan zaka mutu a ina? A garin. Amma sai Allah ya ki, sai kuma ka yi tafiya kuma sai ka mutu. Fa in istata'tum, ya ce idan kun samu iko, an tanqadil ajal, ajalinku ya hukunta, ajalinku su kare, wa antum fi amalin lahi, kuna cikin yin aikin Allah, faf'alu, ku aikata shi. In ajalin ka zai same ka cikin bautan Allah, ka aikata. Hikimar wannan magana shine ku yi ta bautan Allah, kada ku daina a rayuwarku. In kuka dawwama akan wannan, da ikon Allah za ku mutu cikin bautan Allah. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Al-yaqin bi ma'ana al-maut. Don abun da yake mai tsoro shine innamal a'malu bil khawatim. Hadisi ne a Bukhari. Ba farkon ba ƙarshen. Dan adam ba farkon ba ƙarshen sa. Tayyib. Walan tastati'u dhalika illa billah. Ba za ku yi wannan ba sai dai me? Sai dai taimakon Allah. Ku riƙa neman taimakon Allah akan wannan. Duk abin da za ka yi ka ce Allah ne mai taimakon ka. Ko a wani lokaci kawai Allah kake neman taimakon sa ba wayanka ba. Ga hadisi a Bukhari, a yaƙin Zatu Riqa, kafir ya ɗauki takobi, manzon Allah yana bacci. Ya tashi shi ya ce mayyam na uka minni. Wa zai kare ka daga gare ni? Annabin Allah ya ce Allah. Ƙarshen imani kenan. Yana ce Allah, takobin ya faɗi, ya ɗauki kafirin takobi ya ce kafirin mayyam na uka minni, ya ce kun khaira akhirin. Ka zama mafi alkhairin mai ɗaukan takobi wanda baya kashe kowa. Maimakon shi ma ya ce Allah ya gagara. Fasabiqu fi mahali ajalikum, ku yi gaggawa a ƙarshen ajalinku. Qabla an tanqadi ajalukum, gabannin ajalin naku ya kare. Bi ma'ana a rayuwarku in Allah tsawaita muku rayuwa, a ƙarshen rayuwar ku ta ƙoƙari a ciki. Shi yasa Qur'anin Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatazakkar fihi man tazakkara ja'akum an-nadhir. Shin ba mu rayar da ku ma yatazakkar ai umuran, ba mu rayar da ku rayuwar da mai wa'astuwa ya kai ya wa'astuwa cikin ta ba? Ga mai gargaɗi ya zo gare ku. Ibnu Abbas ya ce shine shekara 60. Duk mutumin da ya kai shekara 60 ajalinsa ya kare, uzurinsa ya kare gaba ga Allah. Baka da uzurin cewa ba mu daɗe a duniya ba ne. Kai larji'ul la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, kalla innaha kalimatun qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Mutum in ya kai shekara 60 to uzuri ya kare gaba ga Allah. Me dalili? An gama yanke mar uzuri, saboda an bashi shekarun da tunani dai na dan adam a duniya bayan ilimi, abin da shekaru ke sawa mutum ya tuna a duniya, mai shekara 60 ya kai makuran tunawa.
Allah ya ba mu dogon rayuwa da kuma imani kuma mu mutu a kayi. Fatarudduna ila su'i a'malikum, sannan kuma sai mai da ku zuwa ga mafi munin ayyukan ku ba ku yi wasa ba, sai ku yi ta aikin alkhairi, sai ƙarshen ajalin ya zo sai mai da ku mafi munin aiki, sai mutum ya kauce hanya sai ya mutu, kuma ƙarshen aiki Allah yake duba. Yace fa inna aqwaman, lalle wasu mutane, ja'alu ajalahum, sun sanya ajalin su da gairihim, wa wasun su. Mutum ya ɗauki rayuwarsa ya ba wani, yadda wasu suka yi ta mutuwa akan harkar siyasa, wani ya mutu, wani ya mutu, dalili in ma a hanyar ka kira ka hasari da sauƙi, amma irin ne yan kala da ake, wanne ya ɗauko wuka, ne ya ɗauko wuka, wannan ya fi muni. Ka ɗauki rayuwarka ba dan Allah ba ka ba wani mutum a duniya, ba kuma wai dan addinin Allah ka bashi ba, kawai saboda duniya, akwai musifa a ciki. Wannan su an fusa musu ga manta da kawunan su, kai baka tuna me zai amfane ka ba, ka ba wani rayuwarka. Shi yasa Allah ke cewa wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Mantawa da Allah ke sa ka manta kanka har ka ba wani mutum rayuwarka baka sani ba. In ka dawo zuwa ga Allah sai Allah ya baka ikon tuna kanka. Fa anhaakum an takunu amsalahum. Abubakar Siddiq Allah ya kara mana da ya ce ina hana ku kar ku zama misalin irin waɗannan jama'ar da za su mai da rayuwarsu wa duniya ko wa wani mutum na duniya ba wai don Allah ba. Yace alwaha alwaha, ku yi sauri ku yi sauri, annaja annaja, ku rabauta ku rabauta. Inna wara'akum taliban, ku sani a bayan ku fa akwai wani mai nema, hafifan mai gaggawa, amruhu sari'un, al'amarin sama akwai gaggawa, shine me mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa sai ta riske ku. Ku sani a bayan ku fa akwai, ana nan ana neman ku, kai kana tafiya ana neman ka, kana ga wai shekarun ka suna karuwa alhali duniya kake bari. Yanzu jiya kafi yau, dalili yau shine kwana ɗaya ya ragu a rayuwarka, kana ƙara kusantan kabari yaro kake zama. Wasiyatuhu li Umar wa huwa ala firashil maut. Wasiyar Abubakar Siddiq Allah ya kara mare da zuwa ga Umar yana gadon mutuwa. A cikin wannan wasiya ya karantar da mu na dubba guda 15 ɗaiɗai. Za mu bi su a gaggauci sai mu tsaya a kai don karatu na gaba insha Allah ta'ala mu iya kammala wannan shakhsiya ta sako. An Abdurrahman bin Abdullahi bin Sabit kana ya ce lamma hadara Abubakar Siddiq al-maut, lokacin da mutuwa ta zo Abubakar Siddiq Allah ya kara masa yadda, waye khalifa na biyu? Umar. To zai yi wa Umar wasiya, sai mar wasiya da kalmomi, wasiya ɗaiɗai guda 11, wasiyar da yake gaya wa shugaban musulmai a bayansa, wasiya ɗaiɗai guda 11. Mun yi magana akan me wasiya a ran da muka fara karatu hadisi na Irbad bin Sariya. Fa qala lahu, sai ya ce masa na farko a cikin abu 11, ya ce ittaqillaha ya Umar, ka ji tsoron Allah ya kai Umar. Sahabbai kuma yadda suke, idan mutum na riƙe da wannan kace ittaqillaha sai ta faɗa hannunsa, saboda tsabar tsorata da kuma ɗauka cewa sun fi kowa ganin wanda ba su bin Allah, saboda sun fi kowa bin Allah, sun fi kowa zargin kansu, mun fi kowa kin Allah, mun fi kowa gamsar da kanmu. Wani shi ya ɗauka yanzu kawai kamar Allah ya gafarta masa. In kace sahabi ittaqillaha da wannan sai faɗa hannunsa saboda girman kalma da wasiyarsa da farko ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Mun yi magana akan kalmar ittaqillaha a karatu na farko da nace shine shimfiɗin karatu. Na biyu ya ce wa'alam, ka sani kai Umar, anna lillahi amalan, lalle akwai wasu ayyuka na Allah bin nahari wanda da rana ake yin su, la yakbaluhu bil layl, Allah ba zai karɓe su a dare ba. Idan baka yi sallan azhar da la'asar da rana ba da gangan, in kai a dare Allah baya son su. Na uku, wa amalan bil layli, akwai ayyukan dare, la yaqbaluhu bin nahar, Allah baya karɓan su da rana. Ka bar magariba da isha sai da rana gobe kai ba dalili, Allah baya son su. Shine wasiya na uku. Wannan abin da ke karantawa shine ka sanya kowane abu a gurbin sa. Kar ka bar lokacin abu ya wuce baka yi shi ba. Duk aikin alkhairi yi shi da gaggawa, in lokacin ya wuce ka shiga uku. Ka san wannan a rayuwarka. Yanzu yadda mutum yake sai ce sai na kai kaza ne kaza, sai na kai kaza ne, a'a yanzu yi shi in dai alkhairi ne. Na huɗu ya ce wa annahu la yaqbalu nafilatan hatta tu'adda fariida. Allah bai san nafilanka in har ka mutu akai, sai dai in kai farilla yake karɓar nafila. In mutum bai mutu ba akwai sauƙi akai. Malamai sun magana da ba lokacin za mu biyo baya akan wannan. Wajen ana bin mutum farilla zai iya nafila ko ba zai iya ba. Amma dai abin da yake nufi shine ka sani ba ka kusantan Allah idan ka mutu da nafila. Ka bar sallan azhar, la'asar, magriba, isha ba kai ba, amma na kai kiyamul laili duk dare sallah kake, zaka shiga aljanna? A'a, ba a karɓan nafilan ka sai farilla ta je. Wannan abu ma'ana ina a filin kiyama. Amma in ka yi nafilan daga baya kai farilla suka tafi lafiya kalau ba mushkila.
Sai ya ce masa na biyar, ka sani wa inna ma saqulat mawazinu man saqulat mawazinuhu yawm al-qiyamah. Mizani sai yana nauyaya ne a wuri ɗaya, shine wanda mizanin sai ya nauyi gobe kiyama. Shine kawai nauyin mizani. Kar ka ɗauka a duniya ne mutum ya ci ya koshi ya zama kaza, ba shine fa nauyin mizani ba. Ka sani mizani yana nauyi ne abun sani kadai idan yayi nauyi a filin kiyama. Bittiba'ihimul haq, saboda su wannan bayan Allah sun bi gaskiya. Fi dari duniya, a gidan duniya, wa sakaluhu alaihim, duk da nauyin gaskiya din akan sun bi gaskiya din. Gaskiya tana da wahalan gaske. Kai dan adam an gaya ba ka san jin da sai ka daure shi. Kowane mutum ka je ka gaya mara gaskiya iya da wahalan sha'ani, sai ka daure, musamman mai mulki. Shi yasa hadisi zuwa cikin sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah, gashi a sahiha, annabin Allah ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin tuqalu inda sultanin ja'ir. Mafi girman jihadi shine ka faɗi kalmar gaskiya a gaban shugaba da yake ba mutumin kirki ba. Kawai kalmar gaskiya shine mafi girman jihadi. Hadisin ya cikin sahiha. Ai karamar magana ce amma tana da nauyi. Me dalili? Saboda gaskiyar nan akwai nauyi, ba ma santa. Sai ce ka sani fa nauyin mizani mu bi gaskiya kawai. Wanda mizanin sai nauyi shine wanda ya nauyi a filin kiyama. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Sai na bakwai ya ce wa inna ma khaffar mawazinu man khaffar mawazinuhu yawm al-qiyama. Lalle mizani yana rashin yin nauyi ne wa waɗanda mizanin su bai nauyi ba a filin kiyama. Duk wani abun da bai nauyi ba a duniya ba damuwa, babban abun da ake so kada ya rashin nauyi a gare ka shine mizanin ka filin kiyama. Bittiba'ihimul batil, saboda bin barna. A duniya duk rashin nauyin ka ba damuwa. Aya da muka bayyana, Ibnu Umar, Ibnu Mas'ud ya hau bishiya, annabi ya ce ciro mar wani abu sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ga kafa yan siriri haka suke mar dariya. Annabin Allah ya ce la rijil Abdullah ibn Mas'ud asqal fil mizan yawm al-qiyamah min jabal Uhud. Wannan kwabrin nasu da kuke dariya, gobe kiyama ana auna aiki nauyin sa yafi dutsen Uhud nauyi. Ya fi ka ɗauko dutsen Uhud ka dora akan sikeli. Waɗanda mizanin su ya zama bai da nauyi su ne fa wanda ya fara filin kiyama. Duk rashin nauyin wani mizanin ka a duniya na harkar duniya, CGP ka ɗalibi bai yi kyau ba, ka yi failing credit, baka ci credit kaza ba, ka ci passes biyu Hausa da ya arke, kar ka damu da wannan, ka nufi Allah, saboda abin da ake tsoro fa na gobe kiyama ne. Bitti ba'ihim al-batil, saboda bin barnasu fi duniya, a duniya, wa khaffatuhu alaihim, da kuma saukin barna din a kansu, saboda barna akwai sauƙi, rashin gaskiya akwai sauƙi. To wannan shine abin da ya gaya masa. Sai na takwas ya ce wa hukka li mizanin yudau fihi al-batil gadan ay yakuna khafifan. Tabbas duk mizanin da ake sanya mar barna gobe, yaushe kenan? Ba fa gobe ka ce Talata ko Laraba ba, gobe. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, original gobe. Yace gaskiya ne fa ya tabbata dukkan mizanin da ake sanya mar barna gobe zai zama khafifan, mai sauƙi. Shine wasiya ta nawa? Ta takwas. Na tara ya ce wa anna Allah ta'ala, lalle Allah zakara ahlal jannati, ya ambaci yan aljanna, fa zakarahum bi ahsani a'malihim, sai ambace su da mafiya kyan ayyukansu. Duk inda Allah ya kira yin aljanna sai ya kira aikin su. Udkhuluha bi salam, ko kuma tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Sai Allah ya gwama su da me? Da aikin su. Wa tajawaz an sayyi'ihi, dan aljannan sai Allah ya masa afuwa akan munanan ayyukansa. Mun sai da Allah yake wa mumini hisabi a filin kiyama. Hadisi ya bayyana idan kai mumini ne Allah zai maka hisabi a filin kiyama, sai ya keɓantar da kansa daga kai sai shi, sai ya ce kayi laifi lokaci kaza, sai ka ce eh, kayi laifi lokaci kaza, ka ce eh, kayi laifi lokaci kaza, ka ce eh. Sai ka gama tsorata, sai Allah ya ce ka ga ba wanda ya sani a duniya ko? Sai ba wanda ya sani Allah. Sai ce to na ɓoye maka a duniya, a nan filin kiyama ba wanda ya sani, na maka afuwa, tafi aljanna. Haka ake wa mumini. Allah bai tozarta shi a gaban jama'a a riƙa cewa kai kaza kai kaza. A mumini daga shi sai Allah, ba kowa a wurin. Shi yasa duk wanda aka ce mumini ne, bawan Allah ne, in yayi laifi ɗaya biyu ka masa afuwa, Allah ma yana masa afuwa. Fa idza zakartahum, idan ka ambaci yan aljannan nan, qulta, kace inni akhafu alla alhaq bihim, ina tsoron ba karfa ne zama bana cikin su. Yace Umar, duk lokacin da ka ambaci yan aljanna ka riƙa cewa fa karfa ya zama bana cikin su, kana jin tsoro. Duba jama'ar da aka ba fa aljanna kenan suke wannan magana. Sai na goma ya ce wa anna Allah ta'ala zakara ahlan nari, Allah ya ambaci yan wuta, fa zakarahum bi aswa a'malihim, ya ambace su da mafi munin aikin su, wa radda alaihim ahsanahu, ya mayar musu da aikin da suka masa ma mai kyawu. Shi Allah din baya so in ka tafi wuta aikin ka ma mai kyan Allah bai bukatan sa aiki.
Kafirai kenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah bai karɓan aikin. Yanzu kafiri dan ya ba da sadakan naira miliyan 100, Allah ba zai bashi lada ba, saboda sharaɗin samun lada shine ka musulunta, sai Allah ya bayar musu. Amma mutumin banza da Allah ke mar hisabi a filin kiyama, sai ya tara duk halittu. Annabin Allah ya ce yi du'a ala ru'usul khalaiq, za a tara duk halittu, mutum ne da aljanu da Yajuju wa Majuju, a yi ta kiran laifinsa, kowa duniya na jin an gama, sai Allah ya tsine mar albarka, sai kora shi wuta. Allah ya kare mu. Fa idza zakartahum, ya ce idan ka ambaci yan wuta kai Umar, kulta ka ce inni la arju alla akuna ma'a haula, ina kaunan ina ma bana tare da waɗannan, ina ma ban kama hanyar su ba. Li yakuna al-abdu, saboda bawa ya zama raghiban wa rakiba, mai kwaɗayin aljanna mai kuma tsoron wuta. Kaga yadda ya fasara wannan ayar kenan. Shi ya ce la yatamanna ala Allah, shi bawan ba zai waye gari ya zama kawai tamanni yake ga Allah ba. Tamanni shine tsabar buri, ka ai mun gamsu mu yan aljanna ne, shine tamanni, wato ka gamsar da kanka kawai kai kara bauta. Baban Allah bai yin wannan. Wala yaqnatu min rahmatillah, bai kuma yanke tsammani daga me rahamar Allah. Shi haka yake, bai ba wa kansa garanti kuma bai cire hope, bai da garantin shiga aljanna kuma bai cire hope din shiga aljanna ba, haka yake tsakani shi. Sai na 11, sai ya ce fa in anta hafista wasiyati, idan ka kiyaye wannan wasiyar da na maka kai Umar, fala yaku ghaibun ahabbu ilayka min al-maut, babu wani ga'ibi, wani wanda bai nan da ke soyuwa gare ka kamar mutuwa. Mutuwa ba ta baka tsoro wallahi, duk wanda ya so Allah mutuwa ba ta bashi tsoro. Shi yasa daman alamar abin da yasa za a yi nasara kanmu shine mai hubbud duniya wa karahiyatul maut. Yanzu duba yadda 'yan Palestine suke yi kundin bala, wai mace 'yar shekara 17 sai ta ɗauki bom a cikin ta, sai ta samu Yahuda 30 ta da su a aiki. Don Allah, ka taba jin da Yahudi a duniya yayi kundin bala? Tun da ake a tarihin duniya kafiri bai taba kundin bala ba. So wanda ya shirya so mutuwa ba ta bashi tsoro. In dai kana kusantan Allah kuma akan hanyar Allah, ba a tsoron mutuwa. Yace wa huwa atika, ka sani duk da kana kwaɗayin mutuwar ta zo, ka san za ka zo ɗin kuma. Wa in anta dayya'ata wasiyati, idan ka walakantar da wannan wasiya, fala yaku ghaibun abghadu ilayka min al-maut, babu wani wanda bai nan ghaib da ke fusatantar da kai kamar a ce mutuwa. Duk azzalimi ya fi kowa tsoron mutuwa. Wanda ga zo ko stadium zai zo, sai an zo an duba ko ina da ko ina ko babu. Yanzu a America hoton Usama idan ka ɗauka, mutane faɗuwa suke suna suma. Kwanakin ba akwai abin da ya faru a White House. A TV ne kawai ake wani program, yarinya ke zaune a wurin karama, sai aka wani Usama a CNN. Kawai pronouncing ta yi ga Usama, gaba ki da aka watsa a wurin. Kawai gashi dan wayan ɗauka shi ya shigo da kansa. Don haka ya ce in ka walakantar da wasiyar nan, ba abin da ke baka tsoro a duniya kamar me? Kamar mutuwa. Sai ya ce walasta tu'jizuhu, baka isa ka gagari mutuwar ba, sai ta zo kuma. Duk da baka so ta zo, in ka walakantar da magana wallahi sai ta zo din. Wannan shine wasiya 11 wa Umar radiyallahu anhu. Malam ya ce laqad awdaha fi hadhihi alwasiya aljami'a, haqiqa ya fitar fili a cikin wannan wasiya mai tattarowa ma'alimat tariq, alamomin hanya as-sahih, ingantacciyar hanya, allazi yajibu an yasira alaihi jami'ul muslimin, wanda ke zama wajibi dukkan musulmai su gudana akai, hukaman wa mahkumin, hukaman masu hukunci, masu jagoranci, malamai na farko, masu mulki na hukuma, masu mulki na sarauta na gargajiya, kowa haukai, wa mahkumin da mu talakawa, wajibi mu hauka yi fa. Kar ka ɗauka da mai mulki kaɗai ne, kai ma talaka ya shafe ka. Iya daga cikin mafi munin abin da annabin Allah ya ce ka ji tausayi, mafi munin walakanci shine mutum ya talauci a duniya ya je lahira ya shiga wuta. Ya faɗo akan bishiya ya wuce rijiya. Malam ya ce fa hal min muddakir, shin akwai mai tuna wannan magana da muka kira su guda 11 nasiha nan? Insha Allah muna cikin masu tunawa. Yayi wannan kawai kwatin ayar Qur'ani ne, suratul Qamar aya ta 17. Za mu dakata nan a kira sallah a karanta abin da ya sauka tambayoyi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu a'lam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai, kamar yadda muka ce, ya kamata tambaya ta dinga kasancewa tana da muɗabaka da darasi. Na biyu kuma, muna roƙon masu rubuto tambaya da larabci, ya kamata Tambayoyin su zama da harshen Hausa saboda ainihin idan an amsa tambaya din mafiya yawan al'umma su amfana. Wannan roƙo ne. Mai tambaya ta farko malam yana cewa na gani a ƙarƙashin tarihin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu babu iyalansa ko jama'ansa. Ko malam zai dan mana takaitaccen dan bayanin iyalansa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ba kawo iyalansa, ‘'ya'yan da ya haifa ba cikin wannan littafi da matansa saboda hikimar yin tafsir. Matarsa ta farko da ya aura sunanta Kutaila. Sun haihu da ita, ta haifi Asma da kuma Abdullahi. Bayan nan da ya musulunta sai ta ƙi musulunta, sai ya rabu da ita. Sai ya auri matarsa ta biyu Ummu Ruman. Ita ta haifi Aishatu radiyallahu anha da Abdurrahman, wanda muka kira tarihin ga musu da baban a yaƙin Badar. Sai kuma matarsa ta uku da ya aura, ya auri Habiba, ta haifi ɗa sunansa Muhammad. Sai matarsa ta huɗu da ya aura sunanta Asma. Habiba ta haifi, afuwan, ya sunanta na ta su haifi ɗa sunansa Muhammad Tayyib. Sai kuma matarsa ta ƙarshe Asma, ita ma ya haifu da ita. Na'am, waɗannan su ne iyalansa guda huɗu da ya aura mata: Kutaila, Ummu Ruman, Habiba, sewa sai Asma. Jazakumullahu khaira. Waɗannan su ne ‘'ya'yan da ya haifa. Kuma akwai Abdullahi da Abdurrahman. Abdullahi ɗana Kutaila, Abdurrahman ɗana Asma. Aisha ‘'yar na'am, a'a, ‘'yar Ummu Ruman. Aisha da Abdurrahman ‘'ya'yan Ummu Ruman. Sai kuma Abdullahi da Asma ‘'ya'yan Kutaila. Tayyib. Sai kuma Muhammad ɗanawa Ummu Ruman. Afwan, Habiba ta haifi, afwan, Asma. Iya da ya Asma, iya da mata Asma. Habiba ta haifi ya Asma'u, sannan kuma Asma ta haifi ɗa Muhammad. Mata huɗu ya aura a rayuwa, ‘'ya'ya shida. Matan na farko Kutaila, na biyu Ummu Ruman, na uku Habiba, na huɗu Asma. ‘'Ya'yansa biyu na farko ‘'ya'yan Kutaila akwai Abdullahi da Asma. Sai kuma ‘'ya'yan Ummu Ruman akwai Aisha da Abdurrahman. Sai ‘'ya'yan Habiba akwai Asma. Sai kuma ‘'ya'yan ita Asma akwai Muhammad. Ya auri mata huɗu a rayuwarsa, ‘'ya'ya shida. Wallahu a'lam.
Wasa'il yaqul: ya Sheikh, ma hukumu man sabba sahabiyun ma annahu alimun bi fadlihi radiyallahu anhu, wa hal huwa kafirun aw fasiqun? Wa ma ma'ana qawluhu sallallahu alaihi wa sallam sibabu muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun?
Su'alan fi su'alin wahid. طيب، من سب صحابيا لا يكون صحابي، يكون مفعولا به. طيب، من سب الصحابي رضي الله عنه إذا كان عالما بذلك فليس بمسلم. لقد قرأنا مثل ذلك في هذا الكتاب الذي كان أمامنا. مفهوم؟ طيب، وثانيا حكم حديث قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. هذا الكفر كما يقول العلماء رحمة الله عليهم، الكفر ينقسم إلى قسمين: هناك الكفر الأكبر، الكفر الأصغر. الكفر الأكبر هو الذي يخرج صاحبه من الإسلام، والكفر الأصغر لا يخرج صاحبه من الإسلام. لأجل إذا سباب المسلم فسوق كما يقول العلماء رحمة الله عليهم فهو إيش؟ فهو الكفر الأصغر، بمعنى من الكبائر فقط، لا يخرج صاحبه من الإسلام. أما إذا كنت تسأل عن حكم من سب الصحابي على أنه لا يخرج من الإسلام فهذا ليس بحجة، لأن هذا الحديث مطلق وذاك الحديث مقيد، يقدم المقيد على إيش؟ على المطلق. والله أعلم.
وقال هذا السائل: ما حكم من قرأ القرآن في المسجد وهو يجهر صوته بالقراءة، هل هذا مباح؟
إن شاء الله يباح، لكن المهم كما يقول صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار. إذا كان لا يضر صاحبه الذي ينام أو الذي يفعل شيئا آخر أو الذي يقرأ سرا فيجوز ذلك. أما إذا كان يضر صاحبه فهذا لا يجوز، والله تعالى أعلم.
Sai Sai ta ƙarshe wanda yake cewa yana son malam ya masa bayani ne dangane da ainihin sallan ƙasar. Shin akwai wasu kwanaki ne ƙayyadaddu wanda ake sallan ƙasaru? Sannan kuma idan mutum yana tafiya sai lokacin sallah ta same so bai yi sallan ba sai da ya dawo gida, da ya dawo gida din sallar la'asar kenan, sai sallan wannan sallah din raka'a biyu ta ƙasaru, ya matsayin sallah din?
Wannan ma tambaya biyu a tambaya ɗaya. Na farko, kwanakin yin kasaro, malaman sunna kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, irin su Imam San'ani rahimahullah cikin Subul Salam, Ibn Hajar rahimahullah cikin Fathul Bari, duka sun yi ishara ba zahirin nasi da ya ce ga mafiya yawan kwanakin yin kasaro. Hadisi da ya kawo kwana 4, malaman sunna sun ce bai inganta ba, wallahu ta'ala alam. Amma kayyada kwanaki ba a samu ba, shi yasa sahabbai suka yi saɓani, wasu sahabbai suna kasarin kwana 10, wasu kwana 17, annabin Allah ma ya kwanan kasarin kwana 15, 17, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari ko da Bulugul Maram na akwai hadisin. Karin bayani kuma wanda suka wuce wannan kwanakin mu duba ko da fiqh sunna na Sheikh Sayyid Sabiq rahimahullah. Maganan wanda kuma ƙasar ta kama shi iso gida, wannan ba da zahirin nassi, sai dai akwai magana da Imam Malik rahimahullah ya cikin Muwatta tasa. Wannan fatawa da ita nake aiki ta Imam Malik rahimahullah a wurin. Yana cewa idan kasur ya kama ka baka yi shi a hanya ba sai ka iso gida, idan lokacin sallan bai fita ba, ya ce zaka cika sallah ne, saboda ka iso gida kai yanzu ba matafiyi ba ne, kana matsayin mazaunin gida ne tunda ka iso, kuma lokacin sallah bai fita ba sai ka yi ne, ya ce sai ka cika ta. Amma na ya ce masalan lokacin sallah ya fita, wani abu ya shagaltar da kai, ka iso za ka yi sallah lokacin ya fita, ya ce za ka yi kasur ne, saboda ni ne za ka yi, ba kana sallah a lokacin ta ba ne, kana ramawa ne, kuma za ka rama ta ne a halin da ta same ka a halin kasuru. Wannan ita ce fatawa da Imam Malik rahimahullah ya bar cikin Muwatta tasa, wallahu ta'ala alam. Na'am. To tambaya ta da aka yi larabci ya ce tana da muhimmanci. A taƙaice abin da kawai take nufi shine wanda ya zagi sahabi shin musulmi ne ko ba musulmi ba? Sai mai tambayar ce iya da ilimi akan zagin da yayi. Mun karanta a nan wurin wanda ya zagi sahabi a zahiri ba musulmi ba ne, kuma a cikin littafin mun karanta. Sai na ga wani abu ne da muka wuce, musamman in yayi da ilimi. Idan ba ilimi to akwai mawani'ut taklif, mawani'ut takfir, afwan, mawani na takfir: al-jahl, al-ikra, an-nisyan, al-khata. Wannan duka mawani'ut takfir ne. In ɗaya ya auku yana hana mutum ya hukuncin kafirci, ba a kafirta shi. To amma na wanda yake da ilimi ya aikata abu, wannan yana fitar da shi a musulunci. Sai ya tambaya akan hadisi na Bukhari da ke cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi sibabul fusu fasikanci ne, yakansa kafirci ne. Wani kafirci ne? In ce malamai sun raba kafirci biyu, akwai babba akwai ƙarami. Kafirci babba shi yake cire mutum a musulunci, ƙaramin kafirci shine kaba'iri mai girma bai fitar da mutum a musulunci. Sai na ce to amma idan yana tambaya akan zagin sahabin ne yake nufi a nan wurin cewa a matsayin kafirci ƙarami ne yake fasaranta, wannan ba haka ba ne, don wannan hadisi ya zo matsayin mutlaki ne kawai, wa qitaluhu kufr. Wancan kuma muqayyid ne, so ana hukunta muqayyid ko kuma muqayyad akan hadisi mutlaki. So haka wancan matsayinsa daban, wannan hadisi matsayinsa daban. So haka zagin sahabi akwai hatsari mai girman gaske, kuma zagin musulmi ordinarily haka fasikanci ne kuma sabon Allah ne.